A cikin daren da babu wanda ya san abin da ke faruwa, jirage biyu suka keta sararin samaniyar Pakistan ba tare da izini ba. Ba jiragen yawon shaƙatawa ba ne, a'a, waɗannan su ne sojojin da suka tafi kashe mutum guda. Mutum ɗaya da Amurka ta ɗauki sama da shekaru 10 tana nema. Osama bin Laden. Dab da ƙaddamar da farmakin, jirgi ɗaya ya faɗo, lamarin da ya jefa farmakin cikin mummunan hali na taɓarɓarewa, kuma damar bazata ta kubuce daga hannun waɗannan dakaru na Amurka. Wannan runduna ta Amurka ta tanadi komai domin tabbatar da kashe Osama banda lokaci. Lokacin dai shine ya zamanto babban abokin adawarsu sama da Osama, amma lokacin ku yana ba su haɗin kai, yanzu ma aka fara. Kwana 4 kacal kafin babban zaɓen shugaban ƙasa a Amurka a shekara ta 2004, wani sabon faifan bidiyo ya bayyana a allunan talabijin. Faifan da Al Jazeera ta fitar ya tayar da ƙura. Saɓanin yadda Amurkawa suka zata, Osama ya jikkata, yana kwance mutuwa yau ko gobe.
أقسم بالله العظيم.
Faifan da ya nuna Osama bin Laden sumul ƙalau, da kansa yake magana cikin nutsuwa da ƙwarin gwiwa, kuma ya bayyana ɗaukar nauyin hare-haren 11 ga Satumba, ba kamar da ba da yake nisanta kansa da lamarin. Wannan sanarwa da Osama ya fitar ta kaɗa hantar Amurkawa, wato babban makiyinsu yana cin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a duk inda yake, wato muna ma cikin babbar barazana kenan, suka ce. Amurkawa masu jefa ƙuri'a sun shiga matuƙar ruɗani akan wa za su zaɓa domin ya kawo musu ƙarshen Osama. Wannan ta sa da kowane ɗan takara ke alƙawarin kawar da Osama da ƙungiyarsa ta Alƙa'ida daga ban ƙasa. Yaƙin neman zaɓen tsakanin George Bush da John Kerry ya kasance fal da alƙawura mabambanta akan manufofin ƙasashen waje, musamman sabili da abin da ya faru a 11 ga Satumba.
Kill the terrorists.
Za mu kamo su, za mu kashe su, za mu kawo ƙarshen Osama bin Laden da duk wanda yake tare da shi.
And I will not stop.
A daidai wannan lokaci, a can ofishin CIA da ke Virginia, Amurka, wani sashen musamman ne ke aiki dare da rana da binciken da ya kowanne wahala, nemo Osama bin Laden. Amma duk da tarin hanyoyin da suke bi, dukkan bayanan da suka jera akan teburin bincike ba su kai ga koda ganin ƙiyar Osama ba. Kuma ya fara zama kamar kogon kuka, babu ƙofa, babu haske. Wasu jami'an ma tambayar kansu suke, shin mutum muke bi ne ko kuwa inuwa? Abin da ya ba su takaici ma shine, sama da shekaru 3 da suka wuce suna ganin cewa suna dab da kama shi, yayin da suke ɗagawa suna ganin nasara na dab da bayyana. Amma kamar kawalwalniya ya ɓace ɓat, suka neme shi suka rasa. Zuwa ƙarshen yaƙin mamayar da Amurka ta yi wa Afghanistan a 2001, an makure mayaƙan Alƙa'ida a gabashin ƙasar, inda tsaunuka suka zama musu katanga a cikin duhun kogonnin Tora Bora, inda kowa ke jin tsoro, amma su ko sun ga mafaka. CIA da sauran jami'an sirri na Amurka sun yi zaton Bin Laden yana cikin waɗannan kogonni. Sai suka karfafi kabilan Afghanistan su farmaki tsaunukan tare da ruwan bama-bamai daga sama. Ƙasa ta girgiza, ƙura ta tashi, duk duniya ta yi tsammanin wannan ne ƙarshen shi. Bayan hayaniyar yaƙin ta lafa, ƙofofin kogonni suka buɗe. Ko sama ko ƙasa aka nemi Bin Laden aka rasa. Tamkar ya bi iska, haka Osama ya sulale ya bar wurin, a juri zuwa rafi. Bayan yaƙin, haka dai aka bar hannun CIA fayau, in banda mutum kusan 20 kacal da aka kama. Haka dai CIA ta yi ta dogon turanci akan yadda damar kama shugaban Alƙa'ida ta kubuce mata rana tsaka. CIA dai ta juri zuwa rafin da a hankali ta yi gamdakatar da ruwa. A cikin waɗanda aka kama, akwai mutum ɗaya da ka iya zama ƙofa zuwa sabon labari. Sunansa Muhammad Alƙahatani. Kafin damƙe shi, ba wanda ya san shi. A duk binciken CIA, sunansa bai taɓa bayyana ba. Kai ba ma ɗauke shi da muhimmanci ba a cikin fursunonin. Lokacin da aka fara tambayarsa, ya ƙi danganta kansa da Alƙa'ida kwata-kwata. "Ni ba ɗan ta'adda ba ne, ni ba ɗan Alƙa'ida ba ne," in ji shi. "Na je Afghanistan ne don ina sha'awar farauta, farauta da shaho." Farauta? A ƙasar da ake ruwan bama-bamai? Wani jami'i ya ba shi amsa yana mai jinjina maganar tasa haɗi da murmushi a lokaci guda. Amma sai jami'in ya ɗauki hoton yatsansa domin tantancewa. Sakamakon tantancewar ta fito. Sakamakon kuma ya nuna 'yan makonni kafin harin 11 ga Satumba, Alƙahtani ya ƙwaƙwata shiga Amurka. Ya zo da tsabar dala 2,800 a aljihunsa, tare da tikitin shiga kawai, ba dawowa. Jami'in kwastam ya ji shakku game da shi. Wani abu bai daidai ba. Wani abu bai daidai ba game da mutumin nan, jami'in ya yi tunani. Sannan kuma yanke hukunci ana shiga ƙasar da tunanin wannan kawai zai shiga ne ya zauna ba bisa ka'ida ba. Amma abin da bai sani ba shine a wannan ranar an sarar da wani kira daga filin jirgin sama na Orlando zuwa wata lambar waya ta Alƙa'ida A can Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Lambar wayar da tuntuni ta kasance a bakin littafin CIA ta sa aka sa wannan kiran na zomaye. Aka bibiyi kiran. Kasantuwar Qahtani a filin jirgin yayin fitar wannan kira ta sa jami'ai suka farga. Wannan sam ba gamdakatar ba ne, suka faɗa. Nan da nan jami'an FBI suka shiga aiki. Suka tattaro ɗaukar CCTV daga filin jirgin sama kuma suka bi su sala-sala, daƙiƙa bayan daƙiƙa. Amma a ƙarshe sun gano abin da suke nema. Wata mota ce suka gano, motar da a lokacin Muhammad Atta ne ya yi hayarta. Atta shi ne jagoran daba da ta kai harin 11 ga Satumba. Shi ne matuƙin jirgin American Airlines mai namba 11, jirgin da ya bugi hasumiyar Arewa a cibiyar kasuwanci ta duniya ta WTC. A nan ne suka haɗa duka sassan, suka karkare da cewa Atta ya je filin jirgin ne don ya ɗauko Qahtani. An yi ittifaƙin cewa Qahtani ne zai ja jirgin United Airlines mai namba 93, jirgin da ya gaza kai bantansa ya faɗo a Pennsylvania. Da Qahtani ya ji gwale-gwale, dole ya saduda ya dinga sakin bayanai. Bayanan da suka taimaka wajen gano yadda ƙungiyar tasu ke gudanar da lamuranta. An masa tambayoyi masu tsanani a cikin ɗaki mai sanyi. A ina kuke samun umarni? Kuma wane ne ke magana kai tsaye da Osama bin Laden? Da ƙarfin tuwo da kuma na sinadarai cikin watanni da shekaru masu zuwa, Qahtani da wasu fursunonin Alƙa'ida suka zama tushen sabuwar taswira. Taswirar yadda Alƙa'ida ke gudana. Daga cikinsu akwai Abu Zubaida, wanda aka kama a Maris ɗin 2002. Shi ne wanda ke da alhakin tsara sufuri da ayyuka a ƙungiyar. Zubaida ya baiwa CIA bayanai masu girma, ya bayyana cewa Khalid Sheikh Muhammad shi ne ya tsara harin 11 ga Satumba a Amurka. Shekara guda bayan haka, Khalid Sheikh Muhammad ɗin ma aka kama shi. Kuma nan ne Qahtani ya sake bayyana wani sabon sirri. A watan Yuni na shekarar 2001, in ji Qahtani, Khalid Sheikh Muhammad ya haɗa da wani mutum da ba ku taɓa saninsa ba, Abu Ahmad Al-Kuwaiti. Wuyar aiki ba a soma ba. Wannan Abu Ahmad Al-Kuwaiti shine wanda ya horar da Qahtani akan tsaron bayanai da yadda ake ɓoye saƙonni. A nan ne CIA ta fara gane cikakken hoto na tsarin Al-Qaida. Bin Laden a sama, ƙarƙashinsa akwai manyan kwamandoji kamar Khalid Sheikh Muhammad, a ƙasa kuma 'yan aiki da ba su da horo sosai. Kamar sarƙa, kowane yanki yana da muhimmanci. Amma duk da wannan, inda Bin Laden yake har yanzu ba a sani ba. CIA ta fara nazartar dangantaka da sadarwa, suna ƙoƙarin fahimtar wane ne yake kusa da Osama, ta yaya yake aiko saƙo daga ɓoye. Sun fara bin hanyoyi ɗaya bayan ɗaya, danginsa, abokansa, tsofaffin masu aiki da shi. Amma abin mamaki, babu wanda aka samu yana magana da shi kai tsaye, kamar wata fatalwa. Amma dai
ما تذوقه أمريكا اليوم.
muryarsa tana bayyana a faifai, tare kuma da tura saƙonni duk inda yake so. A shekarun da suka biyo bayan haka, sababbin fayafaye sun bayyana ɗauke da saƙo daga Osama bin Laden. Yana magana da tawagarsa, yana ba da umarni, yana ƙarfafa Alƙa'ida daga cikin duhu. Daga nan ne CIA ta sauya dabararta. Idan ba za mu same shi kai tsaye ba, to sai mu nemo wanda ke ɗaukar saƙonninsa. Jakadu masu dakon saƙonni, mutanen da suke ɗaukar bayanai daga mafaka, suna tafiya da su daga wuri zuwa wuri, daba zuwa daba. Suna isar da umarni ga duniya ba tare da wayar salula ko imel ba. A tsakiyar watan Janairun shekarar 2004, sojojin tsaron Kurdish suka kama wani mutum da ake kira Hassan Gul. A cikin jakarsa sun samu wata wasiƙa, wasiƙar da aka rubuta kai tsaye zuwa ga Osama bin Laden. An mika Hassan Gul Amurka. A can ne aka fara masa tambayoyi, tambayoyi da suka sake juya tafarkin binciken na CIA gaba ɗaya. Daga cikin bayanan da ya bayar, Gul ya ambaci sunan da ya taɓa bayyana a baya, amma yanzu ya zama mabuɗin asirin da ake nema. Abu Ahmad Al-Kuwaiti, jakadan Bin Laden na musamman. Hassan Gul ya bayyana cewa Al-Kuwaiti yana da babban matsayi a cikin Al-Qaida. Yana da alaƙa kai tsaye da Khalid Sheikh Muhammad da kuma wanda ya gaje shi, Abu Faraj Al-Libbi. Amma a gefe guda, Khalid Sheikh Muhammad ya karyata wannan labari gaba ɗaya. Abu Ahmad? In ji shi cikin tambaya. Wannan mutumin? An mun daina aiki da shi tun da daɗewa. Sai dai a watan Mayun 2005, lokacin da Abu Faraj Al-Libbi shi ma aka kama shi a Pakistan, shi ma ya bi sahu, ya karyata cewa Al-Kuwaiti yana da wani muhimmanci. Ba shi da wata rawar gani, in ji Al-Libbi. Mutumin da kuke nema ba sai amfani da ku ba, asarar lokacin ku za ku. Amma ga masu bincike, wannan ba hujja ba ce, alama ce. Ruwa baya tsami banza. Idan mutane biyu da suke cikin zuciyar Alƙa'ida suka iya yarda da mutum ɗaya, to tabbas akwai dalili. An tuhumi wani tsohon shugaban Alƙa'ida reshen kudu maso gabas a Asiya. Mutumin mai suna Hambali ya kada baki ya ce, "Eh, Abu Ahmad Al-Kuwaiti yana da hannu. Shi ne Mai kula da gidan ɓuya da ke cikin Karachi lokacin da Taliban suka tsere daga Afghanistan. Wannan ya tabbatar wa CIA abin da ta fara zargi: mutumin da suke nema yana da alaƙa kai tsaye da Bin Laden. Amma matsalar ita ce baya da hoto, baya da adireshi, baya da lambar waya, sai dai suna: Abu Ahmad Al-Kuwaiti, uban Ahmad ɗan Kuwait. Shikenan kawai, ba wani abu, sunan ma bai nuna komai ba, inkiya ce kawai. Ga inkiya amma ba mutum. Suna da zarin sirri, amma da alamu zai tsinke kafin ya gaisu inda suke so. Sai dai masu binciken sun tabbatar da abu ɗaya: idan za su kama Bin Laden, to daga wannan suna ne komai zai fara. A watan Yunin 2010, wani sauyi mai ban mamaki ya faru. Mutumin na Abu Ahmad Al-Kuwaiti da ɗan uwansa sun sauya hanyar sadarwarsu ta waya. Sun fara yin amfani da wata sabuwar hanya wacce ta bada dama ga masu leƙen asiri su fara gano inda kiran ke fitowa. NSA, hukumar leƙen asirin Amurka, ta samu wasu lambobin waya daga wata ƙasa, lambobin da ake zargi suna da alaƙa da Al-Kuwaiti. Da wannan suka fara sauraron tattaunawar da bibiyar kiraye-kirayen wannan lambobin wayar. Amma a cikin waɗannan hirarraki, muryar mutum ɗaya ce ta kauɗi, muryar shi ta fita daban. Yana magana da harshen Larabci da Pashto, harshen da ake amfani da shi a arewa maso yammacin Pakistan. A cikin wata tattaunawa da abokinsa, ya tambaye shi inda yake, sai ya yi dariya, ya ce, "A haba, yana tare da mutanen da muka san cewa da su a baya mana." Ya bayar da amsa a kaikaici don kar ya bayyana asalin inda yake. Masu bincike sun lura, mutumin yana tsoron abu sawunsa, yana yin dukkan mai yiwuwa don tabbatar da ba a bibiyarsa. Wayarsa kusan kullum a kashe take, sai lokacin da yake kusa da birnin Peshawar yake saka batirin. Da wannan bayanin CIA ta fara tunanin ta gano mutumin da ta daɗe tana nema, Abu Ahmad Al-Kuwaiti. A cikin watan Agustan 2010, wani ɗan leƙen asiri na CIA a Pakistan ya gan shi da idonsa yana tuka mota a Peshawar. Ya bi shi a hankali ba tare da ya lura da shi ba. Mutumin ya isa gida, sai jami'in ya tsaya ya dubi abin da ke gabansa. Gini ne mai ban mamaki. Wani katafaren gida ne mai katanga mai tsayi, mai tsaro kamar fadar sarki. Bangarorin gidan sun yi kama da wani abu da ba a saba gani ba a wannan yanki. Bango mai girma fiye da kowane gida a kusa da shi. Tagogin da koyaushe a lulluɓe suke da labule, ƙofofin da ke buɗewa kawai daga ciki. A sama, jirgin leƙen asiri ya ɗauki hotuna. A cikinsu an ga wasu yara suna wasa a tsakar gida, amma babu wani alamar babba da ke fitowa daga gidan, sai mutum ɗaya, wani mutum mai tsayi wanda ke yawo a hankali daga nan zuwa can, kamar mai yin safa da marwa, kamar mai yin tunani, kuma kamar Osama bin Laden. Jami'an sun ce ko dai wannan ne shi ko wani ne da yake kare shi, amma kowane daga cikinsu ya san abu guda: babu wani gida mai irin wannan tsarin tsaro a wannan yanki. Daga bayan gidan akwai katangu biyu. Katangar farko rufe da gidan, ta biyu kuma tana da layin wutar lantarki a sama. Babu layin waya, babu intanet, sai dai ƙaramin faifan satellite. Wani makwabcin gidan ya ce,
Ina gaya muku, ai gidan nan kuma masallaci ba sa zuwa, balle ma kasuwa. Kullum dai suna cikin gida, ba sa fitowa.
Wani yaro ya ƙara da cewa,
Ai idan muka yi kuskuren jefa ƙwallon mu gidan nan, har abada mu da ita. Kai ko sai dai muga an fito da ita a bola. Bola ne kuma da kansu suke ƙone ta. Sai sun tsaya a kanta ta ƙone murus, sannan ga sun koma gida.
Da farko jami'ai sun ɗauka cewa za su bi Abu Ahmad Al-Kuwaiti har zuwa inda Bin Laden yake ɓoye. Amma lokacin da suka ji wannan, sai suka fara tunanin duk yadda aka yi, a nan Bin Laden yake ɓoye. Washington ba ta da tabbaci, ba su da hoton Bin Laden. Babu tabbacin ko wannan mutum mai tsayi shine Bin Laden. Amma dukkan abubuwan suna haɗuwa. Idan wannan ba shi ba ne, to me yasa suke ɓoye? A cikin ɗakin tattaunawa kafin a yanke shawarar a kai wa wannan gida farmaki ko a'a, akwai wani abu da ya cika zuciyar masu tattaunawa da tsoro: yaƙin Mogadishu. Zuciyarsu fal take da tsoron abin da ya faru a Somalia a 1993, lokacin da fafatawar Mogadishu ta kai ga asarar rayukan sojojin Amurka, wanda ya sauya yadda Amurka ke kallon shiga cikin rikice-rikice. Wannan tunani ya sa masu yanke shawarar suna yin matuƙar taka-tsantsan, saboda kowa yana son gujewa ganin hoton sojojin Amurka a talabijin ana wulaƙanta gawarsu, ana yayyaga ta akan titi, kamar yadda ya faru a Mogadishu. Wannan fargaba ta gaza ɓacewa a zukatansu, ita ce ta zama barazana ga duk wata shawara ta tura runduna cikin wata ƙasa. Mu guji maimaita kuskure shine tunanin da ya baibaye zukatan masu yanke shawara. Amma a gefe guda, Akwai labaran sirri da ke da ƙarfi. Bayanan da suka nuna cewa idan ba a yi abu yanzu ba, dama za ta ɓace har abada. Don haka tambayar da take kan tebur ita ce, shin za mu yi taka tsantsan ko har sai nawa ta sa damar nan ta kuɓuce mana har abada? Rana ba ta ƙarya. Kuma yadda Hausawa suka ce, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya. Ranar da aka sa don kai samame maɓoyar Bin Laden ta zo, da alamu kuma uwar ɗiya Amurka na neman ta ji kunya kamar yadda ya faru a Somalia. A sansanin sojoji na Jalalabad, jirage biyu ne masu ƙira Black Hawk masu amfani da fasahar ɓoye sauti suka tashi cikin duhun dare. Manufarsu ɗaya ce, Bin Laden. Amma akwai haɗari. Ba a san da gwamnatin Pakistan ba. Dakarun dole ne su shiga ƙasar su fice ba tare da an gano su ba. Abin da ya fi ban tsoro shine gidan Bin Laden yana gefen makarantar soja ta Pakistan. Yanzu kuma ya rage ga rundunar ta musamman. Sojojin da ba san abin da su tarar ba, amma a wannan dare tarihi zai sauya. Dare ya tsala. Al'ummar Abbottabad na cikin bacci mai nauyi. Amma a can saman su, jirage biyu ne Black Hawks suna shawagi cikin duhun dare ba tare da haske ba. A ciki akwai mayaƙan SEAL Team 6, mutane 12, kowane ɗayansu yana ɗauke da rayukan sauran. Sun shiga yankin Pakistan babu wanda ya sani, babu sanarwa. Kowane motsi an lissafa shi, amma ba wanda zai iya lissafin makoma. Da suka isa, iska ta canja. Ganuwar gidan sun haifar da guguwar jirgi mai ƙarfi, haɗin gwiwa da tsananin zafin da ake fama da shi. Ɗaya daga cikin jiragen ya rasa daidaito, ya faɗo tare da kartar ɗaya daga cikin katangun gidan masu tsayi. Can a White House hankali ya tashi, zuciya tana bugun tara-tara. Shikenan, wani harama ya gaza nasara, kamar a Somalia. Sojojinmu sun mutu. Uwa Obama Bin Laden ya tsere. Yanzu al'ummar gari za su yi kan dakarunmu. Shin alaƙar mu da Pakistan za ta taɓarɓare saboda wannan kutse? Suna wannan tunanin ne saboda faɗuwar jirgin ke da wuya, bidiyon da ake tura musu kai tsaye ya katse.
Still a go. I repeat, we are a go. Alpha team is in the animal pen making entry for AC.
Muna lafiya kuma harin zai ci gaba. Ɗan tangarɗa ce kawai aka samu. Da ke dai Allah ya ara musu ranar, sojojin cikin jirgin sun kai labari a daddafe sakamakon jirgin na dab da ƙasa sanda ya faɗi. Shiru ya ƙare, sai dai farmakin zai ci gaba da gudana, sai dai abu ɗaya ne kawai ya sauya: lokaci. Sojojin Amurka sun rasa damar bazata, sabili da haɗarin jirgin dole su gaggauta farmakin kafin 'yan gari su yi kansu tunda sun riga sun tashi sakamakon faɗuwar jirgin. Rukunin sojojin na biyu ya sauka a gefen gidan, suka buɗe ƙofar da ƙarfi. Bum! Ƙofar ta bayar cikin dare. A cikin duhun, ƙamshin ƙasa da ƙura, haske mai kore daga tabaran duhu. Jami'an suna tafiya a sannu, ƙafa ɗaya bayan ɗaya. Kowane ɗaki an buɗe, an tantance, an ci gaba. Sannan suka tafi zuwa matattakala, zuwa ɗakin da ya fi kowanne tsaro. A saman bene, ƙarar numfashi, ƙarar taku. Sun buɗe ƙofa zuwa ƙofa har sai da suka kai ƙofar ɗaki na ƙarshe. A cikin ɗakin ana iya jin motsin mutum, ba da ƙarfi ba, amma akwai shi. Jami'an sun dubi juna, ɗaya ya danna kunamar bindiga, bom, ƙofar ta buɗe. A can, cikin hasken tabaran duhu, an ga mutum mai tsayi da gashi mai launin fari yana ƙoƙarin kawo hankalin shi kan ƙofar. An yi harbi sau biyu. A waje, sauran dakarun sun tattara takardu, kwamfutoci da duk wani abu da zai nuna bayanai. Sun ɗauki hotuna, sun tabbatar da surar da suka kashe da kuma samfurin ƙwayoyin halitta, sannan suka bar ɗakin. A lokacin da suka fita daga tsakar gidan, rana ta fara fitowa. Mutum ɗaya ya mutu, amma wani babi na duniya ya rufe. Osama bin Laden, mutumin da ya girgiza ƙarni, yanzu yana kwance shiru.